Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Magajin Wilberforce, littafin Dr. Abdullahi Muhammad Ibrahim. To, kada dai ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zarar mun ɗora. Za ku saurari littafin ne daga bakin ne Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. To, kun ji dai mun kai babi na 50, yanzu nan za mu tashi a babi na 51 mai taken Umarnin Ururu, wanda kowane babi ɗaya shine episode ɗaya ko kuma in ce muku chapter ɗaya. Yanzu muna babi na 51 mai taken Umarnin Ururu. Shekaru da suka gabata, alaƙa tsakanin Hidaya da aljani Jidaime. Hidaya ta ɓata rai tana duban aljani Jidaime wanda ke tsaye na lilo a kan iska. Ka san mai yasa Ururu suka fi kowace ƙabila ƙarfi a wannan zamani? Ba komai ba ne saboda su ba su dogara da aljannu ba. Saboda haka babu wata farar laya da za ta iya aiki a kansu. Sun dogara ne kacokam da ƙarfin izzar da ke cikin baƙaƙen idanuwansu. Haka nake so Ahmad ya shiga. Haka nake so Ahmad shi ma ya dogara da ƙarfin jininsa na Wilberforce. Ba na son ya dogara da kai a matsayinka na aljaninsa, domin hakan ba zai kai shi ko'ina ba. Aljanin na jin haka ya murtuƙe fuska. Kina nufin kin raina ƙarfina ne? Kuma ke ma ai kina amfani da aljaninki. Don me yasa kike so ki hana shi amfani da nasa? Hidaya ta ɗan yi murmushi sannan ta amsa da cewa, ba wai ina cewa ban yarda da ƙarfinka ba ne Jidaime. Kawai dai na san akwai ƙarfin izza irin wanda ni kaina ban san iyakacinta ba a cikin ruhin ƙanina. Saboda haka ina so ya yi amfani da ita maimakon ya dogara da ƙarfin aljaninsa. Saboda haka ka yi haƙuri, zan ɗaure ka ta yadda babu yadda Almad zai iya amfani da haƙiƙanin ƙarfinka. Kuma ina mai yi maka gargaɗi na ƙarshe da kada wani tsautsayi ya sa ka ƙara haɗa kanka da aljanina, domin yin hakan zai jawo maka hukunci. Aljanina bai taɓa biyayya ga Ururu ba, kuma Ururu ba su isa su ba shi umarni ba. Kai ka san mai nake nufi. Tana rufe baki aljani Jidaime ya fara ja da baya yana neman guduwa, amma ina, tuni Hidaya ta saukar da al'amudan farar laya a kansa. Tun daga wannan rana yake a ɗaure, kuma ba su samu wata damar ganawa da Almad ba sai a wannan lokaci. Hasali ma Almad bai san cewa aljaninsa a matsayi ɗaya suke da na Ikenga ba, kuma ba wai kaɗai walƙiya aljanin nasa yake sarrafawa ba, kai a taƙaice ma wannan walƙiya ba daga aljanin nasa take fitowa ba. Tana fitowa ne daga ainihin cikin ƙarfin ruhin Almad wanda aka haife shi da shi. Irin ƙarfin da yayarsa Hidaya take so ya yi amfani da shi. A cikin filin Jinzidal kuwa har wannan sadauki mai muƙamin kyaftin ya ɗauki Almad a sume da niyyar tafiya da shi, sai Uznu Ururu ya dakatar da shi. Uznu na tafiya taku ɗaiɗai ya iso ga jikin Almad, ya kuma saka hannunsa a kan zuciyar Almad. Haka na faruwa wani haske ya fara fita daga jikin hannunsa yana shiga jikin Almad. A cikin duniyar aljannun nan kuwa Almad yana tsaye yana tunanin wace shawara ya kamata ya yanke. Kawai sai ya ga duniyar ta fara cika da wani baƙin haske, lamarin da ya sa shi ajiyar zuciya kenan. Amma tun kafin ya gama gane mai ke faruwa, ya ga fuskar aljaninsa Jidaime ta canja. Almad, ko ka kwance ni yanzu ko kuma ba za ka iya ƙara amfani da fasahar walƙiya ba. Aljanin ya faɗa cikin sauri da alamun tsoro. Idanun Almad suka cika da mamaki a lokacin da ya ga canjin yanayi da aljanin ya samu kansa a ciki. Nan take buɗe baki ya tambayi aljanin, mai yake faruwa? Uznu ne yake neman ƙara ƙarfin ankwar da ke ɗaure da ni. Ban san ta yaya ba, amma da ƙarfin baƙaƙen idanunsa yana iya gani har cikin ruhinka. Wato dai a taƙaice yana ganin mu a halin yanzu. Kana da ƙasa da daƙiƙa 5 ka yanke shawara akan abin da za ka yi. Aljanin na rufe baki ya fara karkarwa, lamarin da ya ƙara ruɗe Almad, domin har a wannan lokaci ya kasa yanke shawara. Abu ɗaya dai da Almad ya sani shine ba dukkan maganganun da aljanin ya faɗa zai yarda da su ba. Ya san cewa lallai ba a raba aljanu da 'yan ƙarairayi nan da can. Amma a halin da yake ciki ba shi da wani zaɓi face ba wa wannan aljani dama ya ga ko zai iya kuɓutar da shi daga halin da yake ciki. Saboda haka Almad ya yi tsalle zuwa wannan aljani ya kuma ja ankwar da ƙarfin tsiya. Abin mamaki, bai taɓa tsammani ba, amma kawai sai ya ga ankwar tana murmushewa tana sakar wannan aljani.
Wanda iya lissafinsa cire ankon zai ɗau lokaci kuma yana buƙatar makami kafin ya faru. Amma ko da Almad tana cewa ai ankon ta tsafi ce, sai kuma ya gane yadda abin yake. Aljani Jidaime ya ƙaraji tare da miƙe hannayensa sama bayan da ya ji shi a sake ranar da ya daɗe yana jira ta zo. Amma kafin ya fara komai, yana buƙatar ya kashe Uznu da ke waje, wanda idan bai yi saurin yin hakan ba wannan baƙin hayaƙi zai iya ƙara ɗaure shi ya maida shi gidan jiya. Nan take finciko ruhin Almad daga wannan duniya ya dawo da shi zuwa jikinsa a wannan fili, shi kuma ya bayyana a gaban Uznu yana mai riƙe da farin al'amudin aljanu a hannunsa na dama. Ko da bayyanarsa sai dukkanin kyaftin guda biyar ɗin da ke biye da Uznu suka yi tsalle suka dira a gabansa domin su kare shi, amma suna dira aljani Jidaime ya kawo wata muguwar wafta da al'amudinsa inda ya share su baki ɗayansu a lokaci guda, sannan kuma ya yi kan Uznu gadan-gadan. Lallai ƙarfin aljanu da bil'adama da bambanci. Nan da nan fuskar Uznu ta canja, yanayin firgici ya bayyana a kanta, amma a wannan lokaci ne ya ciji ɗan yatsansa na dama inda jini ya fara ɗisa. Uznu bai yi wata wata wajen saka wannan jini a cikin idanunsa baƙaƙe guda biyu, ai kuwa haka na faruwa wani baƙin haske ya fara ɓulɓula daga ciki. Sannan Uznu ya fara magana, ina mai umartar da ƙarfin Uluru da ke jini na, da ƙarfin Uluru da ke bisa ƙasa ta farko da ka tsaya inda kake. Abin mamaki, yana rufe baki wani irin ƙarfin izza mara misaltuwa mai cike da buwayar Uluru ya fara ambaliya a cikin filin. Kankace meye wannan aljani Jidaime ya tsaya inda yake cak ya kasa motsi. Sannan kuma izzar Uznu ta fara hawa tana ambaliya har sai da ta kai shekaru 1999. Uznu ya tafi takobinsa ya kan aljani Jidaime. Tun kafin ya ƙarasa aka ji muryar aljanin na cewa, idan ka kashe ni ka san ƙabilata ba za su yi shiru ba, kuma babban sarki Kursa'ai ya yi mana katanga da ku. Yana magana yana karkarwa kuma yana ganin cewa Uznu baya sauraron sa, kawai sauri yake ƙarawa ya sa ya tsaya ya kasa ƙarasa abin da yake faɗa tare da fara karkarwa. Uznu na ƙarasowa ya sa takobinsa ruwan toka ya tsarge aljani Jidaime gida biyu. Aljanin ya yi wata ƙara mai firgitarwa inda daga bisani ya fara narkewa zuwa toka yana murmushewa. Da ka san da tsakanin da aka yi mana da baka tunkare ni ba. Ko ba komai ina da hujja idan aka je gaban babban sarki Uluru Kursa'ai. Uznu yana magana yana goge takobinsa, sannan nan take ya ɗau Almad ya ɓace daga wannan filin gasa. A can gefe guda kuwa sarki Denis Uluru dakarunsa suna tsaye suna kare duk wani hari da ya yo kan 'yan kallo a lokacin da ake wannan fafatawa tsakanin Uznu da su Almad. Duk da kuwa cewa tun da Uznu ya buɗe idonsa dukkan 'yan kallo suka sume, amma bayan da aka gama komai hankali ya dawo jikinsu, sai da hukumar yaƙin garin ta yi amfani da rahoton ƙarya na cewa girgizar ƙasa ce ta sa aka tsayar da gasar wannan shekara. Amma ta ƙarƙashin ƙasa Sarki Denis Uluru ya rubuta ƙara zuwa fadar Uluru da ke ƙasa ta biyu mai kula da harkokin Jinzidal a kan su hukunta Uznu Uluru saboda cikas ɗin da ya kawo a gasar Jinzidal ɗin. Cewa kuma suna fata a yi musu adalci. To haka dai aka kawo ƙarshen wannan gasa ta Jinzidal ta wannan shekara. To Allah ya kawo mu ƙarshen Jinzidal, yanzu za mu shiga wani sabon sashi na wannan littafi. Duk mai tambaya ko kuma wani abu da bai gane ba a babika 50 da suka wuce.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanku da sake saduwa da mu a cikin littafin Magajin Wilberforce, babi na 52 mai taken Dodo Mai Waƙa. Littafin ne yana zuwa muku ne daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zarar mun ɗora. Doron ƙasa na huɗu, shalkwatar mayaƙan Urdu. Sahu-sahu ne na mutane ɗaiɗai har sahu 100, kowanne ɗaya daga cikin wannan sahu yana ɗauke da mutane guda 100. A taƙaice dai mutanen da ke cikin wannan sahu su 10,000 ne, dukkaninsu na sanye da baƙaƙen kaya, babu mai ko magana a cikinsu, kai ko tari babu mai yi. Dukkanin wannan mutane ba kowa suke jira ba illa Kwamanda Uznu Uluru. Uznu Uluru dai ya je ƙaro ilimi ne a jami'a mafi girma a duniya da ke bisa doron ƙasa ta farko, jami'ar da ake kira da Namibiya da yaren Aldurish na Uluru.
Saboda daɗewar da ya yi ne ma baya nan suka shirya masa wannan gagarumar tarya. Amma bisa mamaki, Uznu yana bayyana kawai sai kawai tsayawa ya yi kimanin daƙiƙa ɗaya inda ya kaɗa musu kai alamun jinjina, sannan ya yi ɓangaren inda ofishinsa yake. Ko da yake ba za a iya kiran wajen na Uznu da ofishi ba kaɗai, tunda iya girman wajen kaɗai ya kai wani ɗan ƙaramin gari, sannan kuma ga shirye-shirye na musamman na al'amura da suka shafi izza da ake gudanarwa a wajen. Kusan za ka iya cewa duk wani sinadari da za a iya samu a ƙasa bakwai a wannan ɓangare na Uznu Ululu, kasancewar shi ɗin yawanci kayansa daga doron ƙasa ta farko yake tahowa da su. Amma dukkanin wannan abubuwa ba su suka dami Uznu Ululu ba, a yayin da cikin sauri ya shige wani ƙaton ɗaki na bincike-bincike, inda yana shiga ya turo ƙofa ya rufe, tun da dama babu kowa a cikin ɗakin. Sannan ya zaro wani ɗan irin airid na musamman daga aljihunsa, ya karanta wasu dalasimai, wanda nan take wannan airid ya fara ƙara girma yana girma har sai da ya kai girman 'yar ƙaramar ƙofa, inda nan take wannan irin airid ya yi aman Almad ta cikin wannan ƙofa. Uznu ya fizgi Almad ya kwantar da shi akan wani ƙaton teburi na aiki, sannan kuma ya fara karanta wasu dalasimai wanda suka saka wani farin haske ya fara cika ɗakin. Nan take wasu rauhanan aljanu guda biyu, ɗaya mai ƙaho ɗaya mara ƙaho, suka bayyana. Suna bayyana suka zube a gaban Uznu, kana gani ka san alaƙar da ke tsakaninsu ba ta wuce ta bawa da ubangidansa ba. Uznu ya amsa, sannan ya fito da wasu fararen takardu daga aljihunsa guda biyu ya miƙa musu. Sannan ya fara jawabi da cewa, kun ga wannan shine karo na biyu da muka shigo da littafin takobi wannan ɗaki a cikin shekaru 100 da suka wuce. Saboda haka ina fata za mu kiyaye duk abubuwan da suka sa a wancan lokaci ba mu yi nasara ba. Ya kalli aljanin mai ƙaho daga cikin guda biyun ya ce, Kalkutu, ka san mai za ka yi? Sannan ya juya zuwa mara ƙahon, kai ma Netti ka san meye aikinka. Uznu ya ci gaba da bayani a yayin da wannan aljanu biyu suka nutsu suna saurare. A bisa bincike na, na gano cewa littafin takobi yana da rai, yana kuma da hankali nasa na kansa. Kawai dai ba irin yadda mutane da aljanu suke ba. Kuma ta hakan ne ma na gano cewa in dai akwai ma'aboci Ululu a waje, to littafin ba zai taɓa bayyana kansa ba. Kuma hakan ba abin mamaki ba ne tunda shi wanda ya samar da littafin takobin ɗan adawar gidanmu ne na Ululu. Saboda haka a lokacin da za a yi wannan aiki dole ne ya zamanto bana kusa da wannan yaro, in ba haka ba wannan littafi ba zai taɓa bayyana kansa ba. Sannan kuma a wani binciken da na gudanar a jami'ar Namibia mun gano cewa wannan littafin ya zaɓi 'yan zuri'ar Wilberforce har a karo 5 daga cikin karo 7 da ya taɓa zaɓar wani, kuma shi ma wannan yaron da ya zaɓa ɗan zuri'ar Wilberforce ɗin ne. Amma babban abin da za ku riƙe ku kiyaye shine littafin takobi yana bayyana ya taimaki waɗanda ya zaɓa. Saboda haka hanya ɗaya da za mu tabbatar ya bayyana shine mu tabbatar da cewa mun azabtar da wannan yaro ta kowace hanya, ƙololuwar azabtarwa, ta yadda littafin zai fito da kansa ya taimake shi. Da zarar ya fito kun san abin da za ku yi na gaba. Saboda haka ku fara aiki. Zan shiga shalkwata na fara shirye-shiryen sarrafa wannan littafi da yadda kuna zaƙulo shi kawai aiki za mu fara a kansa. A tafiya ta zuwa doron ƙasa ta farko na samu dama na tattauna da babban ɗan sarki Kurusa Ayi, Yarima mai jiran gado, Niwajitu Dumakisu Kurusa Ayi, kuma ya ba da goyon bayansa 100% akan abin da muke niyyar yi da wannan littafi. Saboda haka lallai sai mun tabbata mun yi nasara a wannan karan. Bayan Uznu ya tabbatar da cewa aljani Kalkutu da Nitti sun fuskanci halin da ake ciki, sai ya fita ya bar su domin su fara aiki akan Almad. A can wani sashen duniya da ke ɓangaren Equatorial na doron ƙasa ta shida kuwa, wata mata ce kwatsam ta bayyana cikin jini kuma a sume. Lallai kana ganinta zaka san gab take da mutuwa, kuma lallai idan ba a yi wani abu a kanta ba to babu makawa mutuwa za ta yi. A tsakiyar inda wannan mace ta bayyana kamar wata daula ce ta dodo launi-launi. Domin ko duk inda ka duba su za ka gani, babu gida gaba babu gida baya a wannan daji da take. Kuma babu abin da kake ji sai kukan tsuntsaye da maganganun jinsin halittar nan da ake kira da dodo. To kamar masifar da wannan mata take ciki bata isa ba, sai kurum wasu daga cikin dodo da ke wajen suka hange ta. Aiko nan take manyansu suka fara isa wajen, amma bisa mamaki kowanne dodo idan ya zo ya shanshana wannan mace sai kawai ya yi tsaki ya juya kai ya tafi. Kuma dukkanin waɗannan dodo da suke zuwa kanta suna da Kai sama da biyar, kuma kowannensu fatar jikinsu na da launi na daban-daban, babu kuma wanda ke da izza ƙasa da 500 a cikinsu. Lallai ko da wannan mace na cikin hayyacinta, bata ishe su kallo ba. To abu dai sananne ne a duniya cewa dodo mai kai biyar zuwa sama shi ake cewa babban dodo, sannan kuma babban dodo baya cin naman halittar da izzarta bata kai 500 ba. Saboda haka dai ga dukkan alamu wannan mace ta taki sa'a. Sai dai kuma ana haka, bayan waɗannan manyan dodo masu kayuka da yawa sun bar kanta, sai ga wani dodo nan mai kai biyu ya gabato, yana tafiya a hankali, kana ganinsa ka san a yunwace ke. Tun daga nesa ya hangi wannan mace, ya kuma fara murmushi da kansa na dama, sannan kuma yana dariya da waƙa da kansa na hagu. Ɓangaren hagu, abinci ya samu yau, yau abinci ya samu, abinci har da kalace, abinci ya samu, abinci ya samu. Haka dai wannan aljani ya wanzu yana gudu sauri-sauri yana waƙa har ya isa inda wannan mace ke kwance. Abu ne sananne an san cewa jinsin fararen dodo sha'irai ne ma'abota waƙa, kuma sukan rera waƙa musamman a lokacin da suka samu abinci. Hakan dai ma ya sa waƙa ta ƙi ƙarewa a bakin wannan farin dodo wanda kaf komai a jikinsa fari ne fat tun daga gashin kansa har zuwa fatar tafin ƙafarsa. Dodon ya miƙa farin hannunsa wanda ya fi farar ƙasa fari, ya juyo da fuskar wannan mace, sannan ya zaro wata 'yar ƙaramar wuƙa daga aljihunsa da niyyar ya fara yankan naman wannan mace yana kaiwa bakinsa. Amma kafin ya fara komai, ya ɗaga hannu ya fara da addu'a, godiya ga Ubangijin da ya jefowa da farin dodo naman bil'adama, muna fata ma gobe a ba mu. Amin. Wannan dodo ya shafa wannan addu'a, sannan ya yi azama wajen fara yankan naman jikin wannan mace. Idan aka kalli fuskar wannan mace za a ga ba wata bace illa Nusi, ƙawar Ahmad Wilberforce, wadda Kwamanda Uznu ya cilli da ita aka neme ta aka rasa tsawon lokaci. To a nan muka kawo ƙarshen wannan babin. Ni ɗin ne dai Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Kada ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafan mu da zaran mun ɗora. Mun gode.
Mun gode.
Magajin Wilberforce, marubuci Dr. Abdullahi Muhammad Ibrahim, babi na 53 mai taken Baƙar Guguwa. Kuna sauraron littafin ne kai tsaye a tashar Hausa Novel TV daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99%. Kada ku manta, ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. A kowane yanki na Ekwatora da ke kowace ɗaya daga cikin ƙasashe bakwai na duniya, akwai wani tsibiri wanda shi ne waje da ma'abota wannan yankin suke gani a matsayin tsarkakakken waje. Wannan tsibiri shi ake cewa tsibirin guguwa. A duk bayan kowace shekara 60 wata guguwa mai ƙarfin gaske na tasowa daga tsibiri. Wannan guguwa ita ake kira da baƙar guguwa. Duk lokacin da aka fara ta, akan yi watanni kamar 5 ana yin ta, kuma an yi ittifaƙi wannan iska tana da ƙarfin da za ta iya tarwatsa duwatsu da ƙarafa da al'amudai komai girmansu. Amma a cikin wannan guguwa ake fitar da shugaban da zai yi mulki a kowane sashi na Ekwatoriya a shekaru 60 masu zuwa. Hanyar kuwa mai sauƙi ce, duk wanda yake so ya tsaya takarar wannan kujera sai ya fito ya kuma tsaya a tsakiyar wannan guguwa har tsawon wannan watanni 5. In dai aka kammala iskar, duk wanda ya yi ragowa shi ne zai zama shugaba a wannan sashi na Ekwatora har tsawon wasu shekaru 60 masu zuwa. To amma mulki dai ba shi kaɗai ne abin da ake muradi ba a shiga cikin wannan ba shi kaɗai ne abin da ake muradi ba a shiga cikin wannan guguwa ba. Babban abin da ake muradi shine sadakar baiwa da ake a cikin wannan iska. Babu wata irin baiwa a duniya ko kuma wani sihiri ko kuma wata fasaha wadda ba za a iya tsinta a cikin wannan iska ba. Sabida haka ne ma wasu sukan siyar da ransu su shiga duk da kuwa sun san cewa ƙarfin izzarsu bai kai ba. Amma saboda kwaɗayin wannan baiwa da ake samu. To wannan shi ne dai kaɗan daga cikin tarihin wannan sashi na Ekwatora, inda a daidai wannan lokaci Nusu take kwance rai a hannun Allah tana jira dodo mai kai biyu ya yi layya da namanta. Sai dai kuma kash, lallai naman Nusu ya fi ƙarfin wannan dodo, domin kuwa a daidai wannan lokaci ne aka fara busa wata sariya wadda duk wanda ya rayu a sashen Ekwatora ya santa.
Sarewar da take nuni da cewa lokaci ya yi, wato shekaru 60 sun kewayo kenan. Ai kuwa wannan busa tana isa kunnen wannan dodo ya yi tsalle gami da cilli da wuƙar da ke hannunsa, sannan ya taka a guje. Ba wai shi kaɗai ba ma, duk wani dodo da ke wajen babu abin da yake face gudu zuwa maɓoya, tun da dama a wannan lokaci tuni lissafi ya cika. Kuma a kowane lokaci ana jira ne kawai a ga bayyanar wannan guguwa. Hakan ne ma ya sa a lokacin da Nusi ta bayyana, ta iske manyan dodo suna tsaye cirko-cirko a wannan waje. Ba jimawa da fara wannan busa, sarkin da ke mulki a wannan lokaci, wanda ya kasance dodo ne mai kai tara, ya bayyana sanye cikin kayan yaƙi. Kowanne ɗaya daga cikin kayukansa tara ya sha kwalliya ta kayan yaƙi. Lallai kana ganinsa ka san ya shirya, sai ya ko lallai kana ganinsa ka san ya shirya. Sai ya koma kan wannan mulki. Izzarsa kaɗai shekaru 780 ce, sannan kuma fatar jikinsa da komai na jikinsa ja ne. Sai dai kuma amma ba wai shi kaɗai ba ne, akwai shauran zaratan tsofaffin dodo da mutane ma'abota izza, wanda su ma suke neman wannan muƙami da kuma baiwa da za a raba a cikin wannan baƙar guguwa. Babu wanda yake cikin filin nan wanda izzarsa bata kai 5,000 ba a cikinsu. Sannan kuma babu wanda bai yi shekaru sama da 50 yana shirin wannan rana ba sai mutum ɗaya, wato Nusi kenan. Ba jimawa gari ya yi duhu, ko tafin hannu ba a gani. Sannan kuma daga bisani baƙar guguwa ta fara sauka, sadaukai suka fara fitowa da shirye-shiryensu da suka tanada. Babu wanda ya san takamaiman me ke faruwa a cikin wannan baƙar guguwa, domin a duk bayan shekaru 60 mutum ɗaya ne kaɗai yake samun nasara, shi kuma tarihi ya zo cewa in dai ya bayyana abubuwan da suka faru a ciki, to duk wata baiwa da ya samu zai neme ta ya rasa. Hakan ya sa sai dai kawai ka samu shaɗi faɗi, amma takamaimai babu wanda ya san me ke faruwa. To haka dai wannan iska ta ci gaba da wanzuwa tsawon lokaci, wata ɗai-ɗai har wata 5, sannan daga bisani ta fara lafawa, inda alƙalan kowanne yanki suka fara fitowa domin su ga wane ne sabon sarkinsu. Sai da aka ɗauki wasu kwanaki 3 cir sannan komai ya lafa, gari ya haske. Alƙalai suka gabato cikin filin da aka gudanar da wannan gasa, amma bisa mamaki maimakon su tarar da sarki sai suka tarar da sarauniya. Wata mace ce mai kyawun sura, baƙar fata, tsaye take riƙe da kambun nasara wanda duk wanda ya ci nasara yake samu. Babu alamun ciwo ko rauni a tattare da ita. Kana ganin ta kasan ta cika jaruma irin ta mutanen farko. Idanunta suna fitar da farin haske mai ɗauke da izza abar girmamawa. Abin al'ajabi, wata 'yar ƙaramar tukunyar dinare ce a hannunta na dama, kuma a hannunta na hagu wata 'yar ƙaramar bishiya ce mai yawan koren ganye. Amma da dama za su fi yadda da ni idan na ce babban abin mamakin shine wannan sarauniya ba wata bace illa Nusi. Wannan alƙalai suna ganin ta suka zube a ƙasa cikin gaisuwa da biyayya. To wannan dai shine abin da ya kasance da Nusi bayan rabuwarsu da abokinta Ahmad Wilberforce. A can cikin fadar Uluru kuwa yau an kai wata 5 kenan aljani Kalkuta da aljani Netti suna azabtar da Ahmad domin littafin takobi, amma babu labari. Tuni hankalin Ahmad ya gushe ya fi sau 100 yana dawowa, amma a kowane lokaci sai dai aljanun su ƙara ƙarfin azabar da suke yi masa. Tuni Ahmad ya ci alwashin kashe wannan aljanu guda biyu da danginsu da kuma Uznu Uluru. Ya yi kuma alƙawarin lallai ba zai mutu ba sai ya ɗau fansar abin da suka yi masa. Idan kuwa a sakamakon ɗaure shi da suka yi a nan babarsa ta mutu, to lallai sai ya kashe duk wani ma'aboci Uluru sannan zai huce. Ana cikin haka ne Ahmad ya ga wata rana wannan aljanu guda biyu sun shigo wannan ɗaki. Suna zuwa suka ɗaure shi, sannan suka rufe masa fuska suka fice da shi daga cikin wannan ɗaki, sannan suka ɓace suka yi yamma. To ina kuma aka tafi da Ahmad? To a nan muka kawo ƙarshen wannan babi. Ni ɗin ne dai Shuraihu Usman Inkiya 9% a cikin littafin Magajin Wilberforce. Kada ku manta ku yi mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa. Littafin Magajin Wilberforce, marubuci Dr. Abdullahi Muhammad Ibrahim, babi na 54 mai taken cinikin bayi. Su masu sauraron littafin daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Kada ku manta ku yi mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa yadda za a dinga sanar da ku da zaran mun ɗora sabon littafi.
Aljani Kalkutu da aljani Natti na keta hazo suna tattauna al'amuran da suka shafi wannan yaro mai suna Ahmad da suke azabtarwa. Aljani Natti dai shi yake magana a wannan lokaci. Babu abin da ba mu yi wa wannan yaro ba, amma littafin takobi ya ƙi fitowa. Yau wata 5 kenan, in dai abu sunansa azaba a duniya to mun yi masa shi, amma babu labari. Ni ina ganin shawarar da shugaba Uzn ya bayar ta yi daidai, amma kai na ga hankalinka bai kwanta ba. Kalkutu ya gyaran murya gami da kallon Ahmad wanda ke ɗaure a bayansa ya ce, "Eh, haka ne, amma kana ganin siyar da shi a matsayin bawa shi ne zai sa littafin takobi ya fito? Kada ka manta da irin azabar da muka gana masa. Ai ina ganin azabar da muka yi masa ta fi azabar siyarwa a matsayin bawa." Natti ya girgiza kai tare da cewa, "Eh, da wannan ɗan wannan, amma koma dai menene, yadda aka umarce mu haka za mu yi. Za mu je mu siyar da shi a matsayin bawa ga ɗaya daga cikin sarakunan Jinzidal. Sannan kuma za mu ci gaba da saka ido a kansa har illa ma sha Allah, har sai sanda littafin ya fito. Wataƙila idan ya ji azabar bauta littafin ya bayyana." Haka dai suka ci gaba da tattauna yadda suke shirin siyar da Ahmad a matsayin bawa. Ranar 19 ga watan 10 na kowace shekara ita ce ranar da aka tanada domin yin gagarumin taron da za a gabatar da dukkan bayin da aka samu ta hanyar gasar Jinzidal. Duk wani mai iko ya zo ya siyi abin da yake so. To kamar dai yadda aka sani, sarakunan Jinzidal guda biyar su ne suke gudanar da wannan ciniki, kuma suka rarraba wajen gudanar da wannan gasa a kowace shekara a tsakaninsu. Idan wannan shekara a ƙasar wannan sarkin aka yi, wata shekarar sai a je ƙasar wani sarkin. To a wannan shekarar a ƙasar Sarki Lafiya ake wannan taro. Sarki Lafiya ɗaya ne daga cikin sarakuna biyar na Jinzidal, kuma yana da iko akan miliyoyin mutane da kuma ɗaruruwan ƙasashe. Wajen da aka tanada domin yin cinikin bayin dai wani ƙatoton ɗakin taro ne mai hawa-hawa har guda uku. A hawa na farko akwai mutane gama gari na zaune, a hawa na biyu kuma ƙananun sarakuna ne, a hawa na uku kuma a nan sarakunan Jinzidal da maƙarrabansu suke. Da gaban filin akwai dandamali mai ɗan tudu, a kansa akwai wani ɗan akwati da aka yi da gilashi, ba sai ma ka tambaya ba. Kana gani ka san a cikin akwatin gilashin ake saka wannan bayi domin gabatar da su ga mai so. Taro ya yi taro kuma babu wanda bai hallara ba, saboda haka ba jimawa aka fara shigo da bayi kala-kala ana gabatar da su a cikin wannan gilashi ga mai buƙata. Mai gabatarwar wani ɗan dogon mutum ne mai yawan ƙasumba. Muryarsa tuni ta dusashe, ko da yake dai dama ba zaƙi ne da ita ba. Bayan an gabatar da sama da bayi 20 sai ga wani saurayi nan an fito da shi. Yana tafiya da ƙyar a cikin ankoki na baƙin ƙarfe, duk jikinsa jini ne, sannan kuma rigarsa ta yayyage. Aka shigar da wannan saurayi cikin wajen nan, sannan alƙalin ya saka masa kuɗi kimanin kuɗin Aidid 60,000 kacal. Wannan saurayi ba wani ba ne illa Ahmad Wilberforce. Ga dukkan alamu aljani Natti da aljani Kalkutu sai da suka saka masa wasu dalasamai a jikin Ahmad ta yadda babu wanda zai iya gane shi, domin lallai da mamaki a ce jarumin da ya suna a gasar Jinzidal ta wannan shekara, amma duk da haka, amma duk taron dubunnan jama'an da ke wajen cinikin bayi babu wanda ya gane Ahmad. Sai dai kuma wani al'ajabi, ana shirin siyar da Ahmad ga wani attajirin birni kawai sai aka ji murya daga cikin wajen hawa na uku, wato wajen da sarakunan Jinzidal ke zaune. Wannan murya ba wata bace illa muryar Gimbiya Nostalgia. To koma dai ya ake ciki, idanun Nostalgia sun gano wannan saurayi, kuma ga dukkan alamu babu yadda za a yi a ƙi sayar mata da shi. Ana jin muryar daga inda take, duk wani mai so ya yi jayayya akan cinikin Ahmad ya fasa. Lallai babu wanda zai iya ja da sarakunan Jinzidal ko shi wane ne. Amma na cikin wannan gilashi yana rantsuwa da dukkan abin da ya taɓa isa a yi rantsuwa da shi cewa lallai tun da aka saka shi a cikin wannan gilashi, to kuwa sai ya ga bayan Jinzidal. Kuma lallai ya maida shi dalilin rayuwarsa cewa sai ya kawo ƙarshen ranar da za a dinga saka mutane a cikin keji kamar wasu kaji ana sayar da su. Ahmad dama can ya tsani harkar cinikin bayi, to amma bai taɓa sanin haka waɗanda ake siyarwa a matsayin bayi suke ji ba sai a wannan lokaci. Ai kuwa nan take Ahmad ya yi rantsuwa da ya ƙara rantsewa cewa sai ya ga bayan dukkan sarakunan Jinzidal da dukkan Uluru waɗanda suka kafa harkar cinikin bayi, sai ya ga ranar da zai kawo ƙarshen komai, sai ya hana dukkan cinikin bayi kafin ya daina numfashi. A wannan lokaci Ahmad da jinin jikinsa ya fara balbalin wuta yana soyuwa saboda baƙin cikin rashin ƙarfin izzarsa, domin babu wanda Ahmad ya fi zarga A abubuwan da ke faruwa da shi irin kansa. Ahmad yana zargin kansa da rashin ƙarfin izza da rashin tsayawa ya koyi abubuwa a lokacin da yayarsa ta so ta koya masa. Amma yanzu komai ya zo ƙarshe, yana da ragowar wata ɗaya da ya rage masa ya nemo Tarfil Factor, sannan kuma ya fara shirye-shiryen ruguza dukkan sarakunan Jinzidal da Uluru. A taƙaice dai, a wannan rana ta 19 ga watan 10 na shekarar 1853 bayan Amri, Ahmad ya yi alƙawarin yin faɗa da dukkan duniya, ya kawo sabon tsari wanda bai yarda da cinikin bayi ba. Ai kuwa abin al'ajabi, tamkar wani sirri a cikin jinin Ahmad, dama jira yake Ahmad ɗin ya yi wannan rantsuwa, sai nan take fara juyawa. Ahmad ya ji idanunsa suna zafi tamkar ana tsire su, gashin jikinsa tamkar an tsitsige shi saboda zafi, ba don ba shi da ƙarfin yin ihu ba ma da tuni ya ƙwalla ƙara. Nan take ya fara zubar da gumi ta ko'ina. Idan ka gan shi, fassarar kawai da za ka ita ce yana tsoron mai zai je ya tarar a wajen waɗanda suka siye shi. Sai dai kuma abin da shi Ahmad da dukkan 'yan kallo ba sani ba shine a wannan lokaci ƙarfin da Ahmad ya gada na zuri'ar Wilberforce a jininsa yake farkarwa. Ƙarfin izzan jarumin jarumai Ahmad, wato Ahmad Wilberforce, zai bayyana a babi na gaba. Kowace irin izza ce? To kar ku manta, ni ɗin ne dai Shuraihu Usman Inkiya 99%. Kai a'a, tsaya tsaya tsaya, za a gudu ka je ina? Ka gama sauraron littafi kuma za a gudu. Danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa. Ga wata ƙararrawa nan kamar ƙararrawar makaranta, yawwa, in ka danna kai, to a haka za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon littafi. Za ku ji mu a babi na gaba. Magajin Wilberforce na marubuci Dr. Abdullahi Muhammad Ibrahim. Babi na 53 mai taken Sabon Farin Wata. Kuna sauraron littafin kai tsaye daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Ku mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Idan ba ku manta ba, abubuwan da suka faru a babi na 8 zuwa na 12, to ya kamata ku duba. Domin kuwa abubuwan za su fara dawowa yanzu. Wata ne daren 17 a sararin samaniya, hasken wannan wata ya cika ko'ina a sararin samaniya da shauran ƙasashen duniyar ƙasa bakwai. Kwatsam sai aka wayi gari hasken wannan wata ya fara disashewa yana duhu, idanun duk wani abu mai rai ya koma sama da kallo. Ba jimawa dukkan hasken wata ya ɗauke dif tamkar an ɗauke wuta. Da dama daga cikin mutane sun fara tunanin zazzaɓin wata ke faruwa, kuma tuni an fara shiga zulumi. Malaman addinai da dama su ma sun fara nasu aikin. Kwatsam sai aka ga wannan wata ya dawo ya fara yin haske, sai dai kuma hasken nasu ba irin hasken da aka saba gani ba ne. Wannan hasken ruwan ƙasa ne mai launin toka. Ba jimawa mutane gama gari suka fara shiga tashin hankali, ana raɗe-raɗin cewa masifa ce za ta sauka. Amma tsofaffin ma'abota izza wanda suka ga jiya suka ga yau sun san sarai me ke faruwa. A daular sarkin Jinzidal, Sarki Bihanzin mai dawwammamen ciwo, wani tsohon mutum ne ya farka daga cikin wani akwatin gawa. Yana buɗe idonsa, wata izza wadda girmanta ya haura shekaru 10,000 ya cika wannan ɗaki. Wannan mutum dukkan jikinsa a bushe yake, fatar jikinsa ta yi ɓawo-ɓawo, ba shi da maraba da gawa, amma duk da haka sai gashi ya buɗe bakinsa yana magana. Jinin gidan Wilberforce ya bayyana. Yana gama magana ya koma ya rufe idonsa ya ci gaba da bacci. Wannan magana da ya faɗa babu inda ta isa sai kunnen Sarki Bihanzin mai dawwammamen sara. Haka dai irin wannan mutum mai kama da gawa ya ƙara tashi a daular Denizawa da ke ƙarƙashin ƙasa, ya kuma ƙara faɗar irin abin da na farkon ya faɗa. A can wani sashi kuwa na duniya da ke kan wani siririn tsibiri, wani mutum ne riƙe da Alkur'ani mai girma a hannunsa. Idanun wannan mutum da a rufe, kuma babu wanda zai iya kwatanta shekarunsa a duniya. Yana buɗe idanunsa sai ga irin hasken wannan wata a ciki. Murmushi kawai ya yi irin na mutane, sannan ya ƙara rufe idanunsa. Haka ire-iren wannan abubuwan al'ajabi suka ci gaba da faruwa a dukkan dauloli na faɗin duniya. Wannan sabon hasken farin wata kuwa ruwan ƙasa ko a jikinsa. Haka ya ci gaba da ƙaruwa yana game duniya. A tsakiyar wannan ɗakin cinikin bayi kuwa wani saurayi ne a cikin gilashi da ake tallan bayin nan da shi. Saurayin ya miƙe ya tsaya a tsaye yana kallon dukkan mutanen da ke wajen. Duk wanda ya gan shi zai iya tunanin tsoron siyarwa ne yake damunsa. Amma ba jimawa dukkan hasken wannan farin wata mai ruwan ƙasa da ratsin toka ya fara raguwa a dukkan sassa na duniya, yana curewa a waje ɗaya.
Kankace meye wannan dukkan hasken ya gama curewa a waje ɗaya, sannan ya fara saukowa ƙasa a hankali a hankali har sai da ya zo daidai idon wannan yaro da ke cikin wannan gilashi. Sannan dukkaninsa ya shige cikin idon wannan saurayi. Wannan saurayi dai ba wani ba ne illa Ahmad Wilberforce. Nan da nan idanunsa suka fara haske suna ba da launin hasken wannan wata, wato ruwan ƙasa mai ratsin toka. Koma dai komai da yake faruwa a idon kowa ya faru. Saboda haka a daidai wannan lokaci wannan mutumi da ke ba da rahoto a kan bayin da aka saka a cikin gilashin ya fara karkarwa yana matsawa baya. Ahmad ya kalli wannan ankoki da ke jikinsa, nan take dukkan ankokin suka zube ƙasa, sannan dukkanin ciwukan jikinsa suka warke nan take. Sannan ya daga idonsa ya kalli jikin wannan gilashi, ai kuwa hasken na ruwan ƙasa na dukan gilas ɗin ya tarwatse. Ahmad ya bayyana a waje kamar wani ɗan ƙaramin bajimin aljani, inda ya haska idonsa akan dukkan mutanen da ke cikin wannan waje. Nan take da dama daga cikin suka fara jin karkarwa suna rawar ɗari, tamkar wanda aka ce mutuwa ce da yake kallon su. Ko da yake a wannan lokaci Ahmad ba shi da bambanci da mutuwar kanta, idanunsa kawai haske suke suna fitar da tsananin azabar yaƙi da ƙarfin izza. Ahmad ya miƙa hannunsa sama, nan take wata taga ta buɗe a kan iska inda ya miƙa hannu ya zago takobinsa ta Wilberforce. Abin mamaki sai ga taurari guda biyar a saman wannan takobi. Ahmad ya murmushi girma bayan da ya ga adadin taurarin da ke kan takobin kuma tuna wanda suke kai a lokacin da ya faɗa da Ikenga. Lallai Ahmad ya samu gagarumin canji a jikinsa wanda ke da ban al'ajabi. Tun daga kan hawa na farko har zuwa na uku kowa ya yi shiru, ba a cewa komai. Ana haka kawai sai aka ga Ahmad ya ɗaga takobinsa ya nufi kan waɗannan bayin da aka riga aka siyar. Ko ba a tambaya ba ka san nufin Ahmad ya kwance su ya kuma ‘yantar da su a gaban dukkan duniya. Wanda da zarar ya aiwatar da wannan abu to daidai yake da fito na fito da dukkan ƙabilar Ulu da kuma sarakunan Jinzidal biyar. Kuma lallai a wannan lokaci za ka ga ma'abota baƙaƙen ido sun fara sauka da ƙasa ta farko domin kama Ahmad. Lallai hatta sarakunan manyan gidajen Ulu 10 sai sun sauka idan Ahmad ya aikata wannan abu. Domin wannan shi ake kira ta fito na fito da Ururu. Sai dai kuma amma a wannan lokaci ne kwatsam Gimbiya Nostalgia ta bayyana a gaban Ahmad tana mai murmushi babu shiri. Ahmad ya tsaya kuma duk da ɓacin ran da yake ciki zuciyarsa bata fasa tunano masa wannan kyakkyawan gimbiya ba da suka haɗu shekarun baya. Gimbiya da ta ceto rayuwarsa sau adadi da dama tun bai ma fuskanci yadda yanayin duniya ke gudana ba. Ahmad yana tuno sanda ta hana shi faɗawa rami ta kuma da kuma hawayenta guda ɗaya da ya faɗa idonsa. Sannan kuma lallai Ahmad yana sane da wani sirri da ya jiyo musu a cikin wannan allon tsafi. Sirrin da zai rikita duniya baki ɗaya. Ahmad bai manta da fasahar izza ta musamman ba wadda ake iya duba cikin ƙwaƙwalwar mutum a ga me yake tunani. Ba yadda wannan gimbiya mai suna Zahra wadda ake wa laƙabi Nostalgia take da ita. Nostalgia, me kike a nan? Babu ruwanki da tsakanina da wannan mutanen da suke so su ringa bautar da bil'adama. Idan kuma kika shiga tsakanina da su to lallai zan manta da duk wani abu da ya taɓa faruwa a tsakaninmu na yaƙe ki. Sannan kuma Ahmad yana magana amma dole ya tsaya cak ba don komai ba sai don saboda ƙwalla da ya gani a cikin idanun Nostalgia bayan da ta yi arba da kayan jikinsa a yage kuma duk sun yi face-face da jini. Ahmad ya buɗe baki zai cigaba da magana amma a wannan lokaci ya ji hayaniyar 'yan kallon da ke wajen suna cewa, kai, wannan yaron ba shi ba ne Ahmad Dijin ba shi ba ne Ahmad Dijin ba da ya fafata a gasar Jinzidal? Lallai shi ne. Ya akai da ba mu gane shi ba? Wai ya akai ma za a siyar da shi a matsayin bawa? Mai yake faruwa? To ga dukkan alamu an cire dukkan hijabin da ke hana wannan mutane gane Ahmad. Kuma lallai a wannan lokaci kowa ya gane wane ne Ahmad Wilberforce. To ni ɗin ne dai Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan muka kawo ƙarshen wannan babi. Za ku ji mu a babi na gaba. Kawai kuna sauraron littafin Magajin Wilberforce babi na 55 mai taken, na ma manta sunan taken kuma ɗazu fa na karanta. To kuma dai menene, kada ku tafi, ku tsaya ku yi mana subscribe, ku yi liking, sannan ku share ma abokan arziki domin su ma su gani kuma su ƙaru, sannan su shigo su yi mana subscribe. Yawwa, mun gode.